Gwamnatin jihar Zamfara ta ce bata kori kowane ma'aikaci daga aiki ba. Gwamnatin jihar ta gargaɗi masu kangayen gidaje da filaye da su karɓi takardar mallaka. Tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom ya shiga komar hukumar EFCC bisa zargin almundahanar naira biliyan 700. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla 'yan gudun hijira 70 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin atilare da aka kai a ƙasar Sudan. A labaran wasanni kuwa, Barcelona da Liverpool na kyarkyarar shahararren ɗan wasan Portugal. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Sirajo Lawal. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa ba ta da ƙudurin korar ma'aikaci ko ɗaya, a maimakon hakan tana kan tsarin ɗaukar sabbin ma'aikata domin inganta sha'anin aiki a jihar. Gwamnan ya furta hakan ne a lokacin da yake jawabi ga wasu ma'aikata da ke ikirarin an kore su aiki. Gwamna Lawal ya nanata ƙudurin da yake da shi na samar da walwala da jin daɗin ma'aikata.
Education da health. Nan ne muna da mutane 'yan buki da yawa wanda suna ansa albashi amma ba aiki suke ba. Saboda haka mun kare da wannan. Ina tabbatar cewa dukkan ku dan yanzu muna gyaran asibitoci. Dole mu samu mutanen da za su kula da wannan asibitoci. Saboda haka kuna da mahimmanci a gare mu. Ina ƙara tabbatar muku ku yi haƙuri ɗan lokaci kaɗan, zan sa za a mai da ku dukan ku wannan. Gyare-gyare muke, gyara yana da wahala, amma ina tabbatar muku babu wanda za mu bari. Wallahi.
Gwamnatin jihar Zamfara ta gargaɗi masu filaye da gidaje da su tabbata sun karɓi takardar lasisin mallaka kamar yadda doka ta tanada. Kwamishinan ma'aikatar filaye da safiyo na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Muhammad Zurmi, ya yi wannan gargaɗin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ya ce mallakar takardar na da matuƙar muhimmanci ta hanyar ci gaban tattalin arziki, tsaro da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'umma. Kwamishinan har ila yau ya gargaɗi waɗanda suka yi biris da umarnin gwamnati na kammala kangayen gidaje da ke kan manyan hanyoyi tare da biyan kuɗin haraji domin ci gaban jihar.
Wanda za mu zagaya mu samu mutanen nan mu ce da Allah su yi ƙoƙari su biya harajin da ake bin su na bashi, kuma su yi ƙoƙari su yi certificate na lands ɗin. Don shi certificate ɗin yana da matuƙar amfani sosai, saboda shi kan shi takardar certificate jari ne babba. Duk inda aka ce ana ba da aron kuɗi, to idan ka kai certificate ɗinka dole a duba maka. Kuma gashi certificate ne na zamani, ba irin wancan ba, wanda ana iya shiga system ko ina a gani, ga hoto, ga komai, ga girman hili, ga ana iya shiga Google Map ko ina a yi verifying. Duk inda ka kai shi ana iya verifying na authenticity na wannan certificate ɗin. To saboda haka ne yau muka yi wannan taro. Mun yi meeting last week, kuma diba da kuɗaɗen shiga da ita wannan ministry da kuma ma'aikatan da su.
A ƙoƙarin da take yi na samar da walwala da jin daɗin al'umma, Majalisar Zartaswa ta Jihar Zamfara ta aminta da ware zunzurutun kuɗi domin sayo motocin safa-safa ƙwara 20 da za su yi aiki a Gusau, babban birnin jiha. Haka ma majalisar ta aminta da sayo kayayyakin zamani ga manyan asibitocin Maradun, Nasarawar Burkullu da ke ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaru da al'adu, Mahmud Muhammad Ɗan Tawasa, ya ce waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da aka tattauna a lokacin zaman majalisar na wannan makon.
Wannan da 'yan tawaga na mai girma gwamna sun ƙara siyo motoci buses guda 20, wanda kwanakin baya mun yi press briefing akan titi da aka za a yi wa kowane titi da aka yi.
Hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Udom Emmanuel, bisa zargin almundahanar naira biliyan 700. An cafke tsohon gwamnan ne a ranar Talata domin gudanar da bincike a kan shi bisa ƙorafin wata ƙungiya ta gabatar ma EFCC. Ƙungiyar tana zargin gwamnan da karkatar da naira tiriliyan 3 daga asusun gwamnati a cikin shekaru 8 na mulkinsa. A wata mai kama da wannan, a ranar Juma'a da ta gabata hukumar ta gurfanar da tsohon gwamnan Abia, Theodore Orji, a gaban kotu bisa zargin sama da faɗi na naira biliyan 47. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, Gudun hijira 70 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin atilare da aka kai a jihar Darfur ta ƙasar Sudan. Dillancin labaran ƙasar ya ruwaito cewa dakarun RSF sun harba makamai a wata kasuwa da ke cike da 'yan gudun hijira kusa da birnin El Fasher a maraicen ranar Talata. Tuni dai aka ayyana cewa 'yan gudun hijira da ke sansanin da ke Abu Sheikh da wasu sansanin guda biyu suna fama da matsananciyar yunwa. A labaran wasanni kuwa, Barcelona da Liverpool na kyarkyarar shahararren ɗan wasan Portugal Rafael Leao ɗan shekaru 25. Ɗan wasan gaban Uruguay Darwin Nunez mai shekaru 25 yana son barin ƙungiyar tun a watan Janairu, amma aka hana shi komawa kulob ɗin Al Hilal na ƙasar Saudi Arabia. Tottenham na da yaƙinin cewa tana jerin kan gaba na masu zawarcin ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekaru 19 Tyler Dibling, wanda bai natsu da sabon kwantiragin da Southampton ta miƙa masa ba. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran ZTV kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce bata kori kowane ma'aikaci daga aiki ba. Gwamnatin jiha ta gargaɗi masu kangayen gidaje da filaye da su karɓi takardar mallaka. Tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom ya shiga komar hukumar EFCC bisa zargin almundahanar naira biliyan 700. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla 'yan gudun hijira 70 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin atilare da aka kai a ƙasar Sudan. A labaran wasanni kuwa, Barcelona da Liverpool na kyarkyarar shahararren ɗan wasan Portugal. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Sirajo Lawal nake cewa mu kwana lafiya.